Nake duk motsin su Haidar ya zamana yana kan idanunka.
Shikenan, oga.
Amma ina so ka bi a hankali, saboda duk lokacin da suka gane cewa kana bibiyar su, to za ka yi ban kwana da rayuwarka.
Ba matsala, oga. Kar ka manta ka koya min shiga burtu, kuma ka koya min baccin barewa.
Oh yes, I really forgot, but now I remember. Amma duk da haka, be careful.
Tsartuwar maciji
guba ce mai illa. Kar ka saki, kar ka yadda su gane cewa muna tare da kai.
Shikenan.
Idan kuma ba haka ba.
Oga, muna da magana da kai.
Ina jin ku. Oga, alamu sun nuna akwai abin da ke damu. In na ga jikinka ya sanyi. Me yake faruwa?
Gaskiya ne, ka faɗa mana abin da yake faruwa don mu san abun yi.
Wato, da za ku bar wannan maganan, mu yi wani abin da ya fi. Oga, har in kana da wata damuwa, ya kamata mu sani, domin ba wanda ya kamata ya san damuwarka sai.
Gaskiya ne, ba ka da kowa bayan mu, mu ma kuma ba mu da kowa bayan kai.
Maganar ku gaskiya ce, amma abin da nake so ku gane, ku bari zan gaya muku duk abin da yake. Na san kuna tunanin ko cewa saboda su Haidar ko? To gaskiya ba haka ba. Duk a dalilin saboda in kare rayuwar ku. Kun gane? Kun gane?
Ai, ka san waye ni kuwa?
Waye kai?
Ka san me kai?
Dukanka ne sai aka yi ya. Daman ku muke nema. Yanzu me isa duk aikin da ake baya mai gidanmu ake ba ku ɗin ku suwaye?
In ban da kai jariri ne, renanka nake yi. In ba da sai na ɗau numfashinka ba in yi kofu.
Ni za ka ɗau rayuwata? Ni fa zaki ne, ba na tsoron kowane ɗa.
Kuna ghetto area, kuna can kuna faman wani gajancin ku, wai zai neme ku?
Haka Allah gafara bana hanya wuce. Kai gayan nan dole ma na cinye ka. Baka san da wa kake taku ba.
Alhaji, ina jin ka, ya tsarin yake?
Kamar yadda aka saba, shagala.
To Alhaji, amma ka riga ka san tsarin ya canza ko?
Shagala kenan. Ban fahimce ka ba.
Kuɗin da zaka biya ne yanzu ba kamar irin kuɗin aikin baya ba ne.
Dan wannan ne baka da matsala, kar ka damu.
A ina ne location ɗin?
Hotoro Bypass, New Mall, number 30.
Baka da matsala in dai wannan ne, Alhaji. Sai dai wani lissafin, wannan lissafin an gama shi.
Ka ce akwai magana akan kuɗin.
Yes, akwai magana.
Hamza ya jefa kuɗin a kan kuma mun gani, amma sai dai.
Haidar, ka faɗa min abin da yake faruwa.
Sanda na je zan ɗauko tulu, sun baza jami'an tsaro, shi yasa.
Kana nufin tun wancan lokacin baka ɗauko su ba, kuma baka faɗa ba?
Mary, na yi shiru ne kawai saboda gudun, saboda ba na so mu samu fargaba.
Haka ne kam, amma ya zama dole mu nemo kuɗin, idan ba haka ba akwai damuwa.
Na sani, shi yasa na kira ki mu yi magana da ke domin samun mafita.
Kar ka damu, yanzu za mu ɗan yi makabele kafin mu gama tunani a kai.
Shikenan Mary, hakan ya yi min. Domin saboda na lura wannan yaron jan wuya ya fara zafin kai.
Yanzu daga nan sai ina?
Kafin sannan ina so mu haɗu da su.
Hakan yayi, za mu iya.
Zai faru. Akwai babban matsala akan kuɗin wajen Hamza.
Na fahimci hakan. Ina bin ne abin ne a hankali saboda kar a ce na yi gaggawa.
Kuma sannan ina zargin Mary ma akan hakan.
Wai a raba garin mana, kowa ya ɗauki nasa, wanda ya zubar da nasa shikenan.
Mu ba hankali mu ga iya gudun ruwansu kafin mu aiwatar da hakan. Ni ba so nake a raba garin ba, bararwa nake so a yi, kowa ma ya rasa.
Good, ka yi magana. Dole sai mun yi fito na fito da su, sannan za mu daidaita.
Ka fahimce ni sosai jan wuya. Yanzu abin da za a yi, mu je wajen Shagala.
Amma gaba ɗaya ya kamata mu je da su don mu ji abin da zai sai mana.
Yes, amma idan ba mu ji daga gare su ba, zuwa dare sai mu zuba ta.
Shi kansa Shagala ɗin, idan ya kawo mana lati, sai na kawar da shi.
Hakan shine daidai, ni ma dama ina da target a kansa.
Yanzu mu je mu kira su.
Wai ya batun kuɗin nan da muka samu ne a kan Alhaji Mati?
Ai kawai a je a fito da su.
Ƙwarai hakan yayi.
Tabbas ya kamata a ɗauko su kuɗin wajen sarrafa hoda.
Ban taɓa tunanin ba ku da hankali, ba ku da tunani ba sai yanzu. Ban taɓa tunanin haka ku. Ashe ku ba ku da tunani, ba ku san me kuke yi ba. Ye?
A Ogato, kai wace shawara ka yanke?
Amma sai dai ya kamata mu yi tunani kan mu je mu ɗauko kuɗin nan mu ga ko nawa.
Tunanin yadda za a yi? To ban yi tunani ba to. Sai na yi tunani, idan tunanin ya zo min zan gaya za a yi, sai a je a ɗauko. Ko? To tunda kun matsa kuna so a je a ɗauko, ku je ku ɗauko kuɗin ku zo da su. Ku je mana. Yaro yaro ne.
Yaya, ina abubuwan su?
Ina nan na killace su.
Ban gane ka killace su ba. Ba ka gudun mu samu matsala?
Ba za a samu matsala ba. Yanzu muka haɗe jan wuya ma.
To ya maganar Sahaidar?
Sahaidar sun faɗa kuma.
Haka nake so. Ka iya takunka. Ka san me kake yi kuma. Kar ka bari a gane ina ka dosa. Ka yi nan, zan yi nan.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaran sun saka ni a cikin bala'i. Ni kaina na san Alhaji Bukar ya fi ƙarfi na. Amma ya zan yi?
Gaskiya ka abin da ke mana baya kyautawa. Kullum ba shi da wata magana sai dai ce a bar da sau, a bar da sau. Na kasa gane me yake nufi da haka. Yanzu ya ajiye mu a nan gurin har kusan na awa ɗaya. Me yake nufi ke?
Na kaina kullum abin yana bani mamaki. Bai da magana sai dai a ɓata sawu, a ɓata sawu, ba na gane masa.
Ai gaskiya mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai, amma ku bari mun san ta yadda za mu ɓullo masa.
Tiger, kin san me yasa na ce to? A'a, sai kin faɗa. Da duk alamu fa boss akwai wani targeting da yake akan yaran nan. Kuma haka ba ai tuni da an wuce wurin.
Idan kin kula a duk kwanakin nan ya canja. Ba na gane masa. Hatta ma da aikin da ya bamu duk ya karɓe. Anya kuwa ba tuba zai yi ba?
Cap, ai wallahi ko in ya tuba dama wannan ranar nake jira, da hannuna zan kashe shi.
Kamar kin shiga zuciyata. Dan abin da nake tunani kenan. To in dai haka ne, irin tunaninmu ya zo ɗaya. Amma Sofiya, kin shiru baki ce komai ba.
Ai ni tuntuni na gama da wannan shafin, saura na gaba.
Kamar ya? Ban gane ba. Fahimtar da ni.
Ai tuni na gama wannan shirin, ai dama kawai da lokaci nake jira a wuce wurin.
Ya yi kyau, in ko haka ne, ni da ke duk shirinmu ya zo.
Ai ko dama wa yake so ya dawoma yana wannan bautan? Ai dama dama muke jira ko, tunda kin gan ta zo ai shi kenan.
Gaskiya ne ƙawata. Ranar da muke jira.
Sofiya, na kira ki ne nan saboda mu tattauna muhimmiyar magana. Na san kin san shagala sosai. Sannan na san kin san duk wata lakarshi. Don haka ina so ki bani dama.
Ban fahimce ka ba, ka min yadda zan gane.
Eh, ina so ki bani dama mu haɗa kai don mu kawar da shagala. Kin ga idan muka yi haka, ke za ki jagoranci wannan tafiyar ta.
In na fahimce ka kenan so kake a baka dama ka kawar da shagala.
Sosai ma kuwa, kin ga hakan ai za mu samu mafita ko?
Ka mai da ni kenan maciyar amana kenan, to ba haka ne.
Me kike nufi da wannan magana ta?
Faɗa malam.
Kina da hakan ba zai yi ba? Me zaki zancen banza zancen? Ke? Me zaki zancen banza zancen wofi? Eh?
Ka san wa kamara? Ni kamara?
Banza na mara kuma ba abin da aka yi sai.
Ka san wace ce ni kuwa?
Wahalalliya, haka zaki gani.
Ta ƙasa na ga ƙafafuwa, ta sama kuma ban ga kai ba.
Shi zakaran kekuwa baya kwai a sama. Idan kwansa kake nema, ka duba ƙasa.
Kai shamuwa ce a nan. Ka targa ka idan an yi girbi. Domin an yi girbi a nan.
Ni kurege ne, ina da illa uku. Idan na cije ka, ko ka mutu ko ka haukace. Jelata kuma ka san matsalar.
Ka ja wuya, ya isa haka. Baka da hankali da zaka aikata wuta kamar haka.
Kyale shi! Yanzu uwarsa za ta haifi wani, ƙyale shi in sauke mai ita. Ku ɓace min da kanan gurin, bana son ganin ku. In kun zo gaba ɗaya sannan yi magana da ku, ku ɓace da kana.